Kai na Buraska, wai me yasa kai ɗan renin wayo ne ne? Kowa ka bai shayi da zafi, ni da an zo kai na ka ɗauki kaman kankara, haka ake yi?
To me zai hana a haɗa shayin gobara tunda kai makocin 'yan kwana-kwana ne?
A shayin na za a kunna gobara?
Shayin da kake sha lodin guru, lodin guru fa kake yi. Wani lokaci da Allah ya isa nake bin ka.
Kai!
Hango.
Ni kake wulaƙanta?
Ɗanwa.
Algata.
Kana da labarin ta bambu ya zo garin nan ina rabon buhu na shinkafa? Amma irin ƙananan nan?
Ina da labari, amma ba buhun shinkafa ba ne, kwano ɗaiɗai ne aka kawo aka ɗura a buhu aka shigo da shi wannan jiha tamu ta Kano, sannan a ce an ba da buhunan shinkafa.
To amma dai ina ce ka karɓi taka.
Ala gafarta malam, shekara nawa muna azumi a wannan jiha tamu ta Kano, ta bambutan da yake bai taɓa taimaka mana da Panadol Extra ko maganin typhoid ko na malaria ba. A wannan karan sai ya kudunduno shinkafarsa kwano guda ya ɗura ta a buhu, salon yaudar al'umma ya ce ya shigo jihar Kano ya raba buhunan shinkafa. Bari in gaya maka, wannan shirin na tabambu na aja gaba yana da nasaba da 2023 da yake ƙoƙarin yayi wuf da ƙuri'un al'umma.
Kai na Buraska. Amma ai sanin kanka ne, ka san haka 'yan siyasa suke. Duk lokacin da buƙatar su yi takara ta zo, sun dinga wannan rabe-raben kenan. Me ne ka dinga zukan wannan lamari ne haka?
Ka kwa jawo wanda zan dafa wannan taliyar. Ba zan dafa ba har sai na baka ansa. In ko ba haka ba, wallahi zan iya cika ta da barkono.
Wai ni na raba shinkafa za ka haun da masifa?
To barin gaya maka, wannan ba sabuwar hanya ba ce. Tsohuwar hanya ce da 'yan siyasa suka saba mu'amala da ita ta hanyar zuwa roƙonmu mu ba su ƙuri'a. A cikin irin dukiyar lalitar ƙasar nan da suke ɗiba, suke tsakuro mana ɗan kaɗan don sai mana 'yar ƙaramar shinkafa mu ɗauki ƙuri'ar mu bayar. Daga ran da suka yi nasara za su fyalle ciwonmu, ruwanmu, abincinmu, daidai da ruwa in ya fita ta makwararar gidanka a aljihunka ba aljihunsu ba.
Ta yaya matasa za su samu mulki a 2023?
Ta hanyar tallafa wa ɗayanmu wanda yake da ƙwarewa na shugabanci, wanda tarihi ya tabbata zai iya taimakawa mata da matasa a cikin gwamnati. Wannan ita ce hanya ɗaya tak wa'annan dattawan za su dinga kallon mu suna girmama mu. Ba kullum dattijo ya kalle ka ya ce maka shugaban gobe ba. Muna so a 2023 duk dattijan da ya gan mu ya ce mana shugabannin yanzu.
To Malam na Barzuka, wanne shawara kake da shi ga matasa?
Zan so in yi kira ga mata da matasan Najeriya da mu haɗu mu mara wa ɗayan mu baya, kuma mu yi watsi da dukkanin wata dabara ta wayannan dattijan. Da yawan mu matasa ba mu da aikin yi, sun tattaru suna can suna sai da ofa. Ba mu da ingantaccen ilimi, ba mu da ingantaccen tsaro. Idan za mu bi hanyoyi sai muna dabaru muna kauce-kauce. Allah sarki, Dubai, Ingila, China suna can da gidaje kwance a irin kuɗinmu da suka ɗiba. Can suke kaiwa suke mallakar gidaje, suna rayuwa da su da iyalansu. Mu muna rayuwa cikin fargaba da tashin hankali. Za mu iya canja wannan lokacin da muke da shugabanci, muke riƙe da kujerar mulki. 2023 ita ce damar mu tak da muke da ita. Ala gafarta malam, bari ka ji wani abu. Yanzu ne muke da wani mutum ɗaya daga cikin gwamnati wanda yake da jajircewa kuma yake da niyyar taimakawa wurin cetonmu daga halin da ƙasar nan take ciki. Shi ne matashi na matasa,